Dangane da mutanen da aka yi musu afuwa a wanda shugaban ƙasa muka gaya musu afuwa, har da waɗansu ma waɗanda suke matattu, waɗansu ma sun mutu, amma shugaban ƙasa ya musu afuwa saboda watakila abin da shi shugaban ƙasa ya duba ya ga ya kamata ya musu afuwa na laifin da suka yi. Wanda kuma kamar yadda muka sani, ba wannan shugaban ƙasan ne farko ba wanda ya farewa mutane afuwa dangane da laifinsu, domin zamanin Buhari an yi wasu Joshua Dariye afuwa, su Jolly Nyame duk an musu afuwa, kotu ta yanke musu hukunci amma an fito da su dangane da laifukan da suka yi, aka ce an yafe musu, su ma su fito su ƙara gaba. Buhari ya yi, Jonathan ma ya yi, wanda shi ma Jonathan ya yi waɗansu afuwa daga cikin har da wasu daga cikin manyan mutane irin su Mejo Hamza Al-Mustapha. Jonathan shi ya musu afuwa duka. Saboda haka afuwa ga gwamnatin tarayya ba Tinubu ne farau ba. Amma mu abin da muke da korafi akai dangane da afuwan nan da aka yi shine a waɗanda shugaban ƙasa yake shawara da su, musamman mutanen mu na arewa, kafin a yi afuwa din, domin shugaban ƙasa yana shawara da waɗansu mutane, domin sai an yi shawara a yi afuwa din. To mu koken mu shine lallai waɗanda ake shawara da su 'yan arewa, lallai ya nuna cewa, dan Allah bana son tinga jin maganar nan, ya nuna cewa ba kwa kishin mutanen ku na arewa. Abin da yasa na faɗi wannan maganar, akwai DCP Abba Kyari wanda yana kulle a yanzu haka, ana tuhumarsa da wasu laifuffuka. Shi fa ba a kai ga an yanke masa hukunci ma aka tabbatar da laifin da ya ba, amma waɗanda aka yanke musu hukunci aka tabbatar da laifukan su, shugaban ƙasa kun ba shugaban ƙasa shawara yi musu afuwa kuma an musu, amma ku kasa ba da shawara aiwa Abba DCP Abba Kyari afuwa. Shin wai DCP Abba Kyari, dan Allah yan arewa, ku wasu daga cikin manyan arewa, me ya muku ne? Wannan abin da kuke fa ba daidai ba ne. DCP Abba Kyarin nan, a cikin zakakuran da ake da su 'yan sanda waɗanda suke 'yan arewa masu mukami irin na Abba Kyari, a arewacin Najeriya ba mu da kamar Abba Kyari. Amma ya ilahi, a wayi gari a zo a dinga yi mutane afuwa waɗanda girman laifuffukan su ya fi na Abba Kyari, amma shi Abba Kyari a wayi gari a rasa wanda zai ba da shawara a yi masa afuwa. Kuma abin mamaki, hatta Atiku Abubakar, wanda yake shi ma nan gaba yana son ya tsaya takarar shugaban ƙasa, kuma ɗan arewa ne, kuma yana son kar a ce masa shi ba mai kishin arewa ba ne, amma abin da Atiku Abubakar yake yi, waɗansu ayyukan sai yana nuna cewa baya kishin yan arewa, ba ruwansa da su. Abin da yasa na faɗi haka, Atiku Abubakar yana cikin mutanen da suke kira akan aiwa Nnamdi Kanu afuwa, a saki Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu da duniya ta yadda ƙungiyar Nnamdi Kanu ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, kotu ta tabbatar. Nnamdi Kanu yana cikin mutanen da idan yanzu an tabbatar masa da laifinsa, hukuncin rataya za a rataye shi, hukuncin kisa ne akan sa ko hukuncin life imprisonment, ɗaurin rai da rai. Amma Atiku Abubakar yana cikin mutanen da suke faɗar a saki Nnamdi Kanu, amma Atiku Abubakar ba mu taɓa ji ya buɗe baki yana magana da ya kamata a saki Abba Kyari ba. Me ke yanzu idan ka haɗa wannan maganar, idan Atiku Abubakar zai ce Abba Kyari saboda ya yi laifi na ana tuhumarsa da yana da alaƙa da masu sai da ƙwaya, yanzu dukkanin duk laifin wanda ake tuhuma da masu sai da ƙwaya ya kai laifin wanda yake da ƙungiyar ta'addancin da ko a yau sun kashe bayan Allah? Ya kai? Su ba da riba rana sun kashe 'yan sanda, sun kashe sojoji, sun kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. A yanzu haka suna sit at home duk sati ran Litinin, ba a isa fita aiki ba a garurukan su. Amma Atiku Abubakar a haka yake cewa aiwa shugaban waɗannan 'yan ta'addan abuwa, amma ka kasa buɗe baki saboda arewa bata dame ka ba. Wallahi da wannan mu muke shawartar mutane, in dai Atiku Abubakar bai canza matsaya daga irin waɗannan abubuwan da yake yi ba, wallahi ya nuna 'yan arewa in sun zaɓi Atiku Abubakar, na rantse da Allah, wallahi in suna jin sun zaɓi nasu ne, to wallahi gwara ku dangwala wa Peter Obi ƙuri'a akan ku ce za ku dangwala wa Atiku, in dai Atiku yana nan akan wannan matsayar. Domin babu yadda za a yi har ka buɗe baki ka ce ai wa Nnamdi Kanu afuwa, ko kana goyon bayan ai masa afuwa da sauran duk abin da kake goyon baya, ga ɗan uwanka ɗan arewa wanda da 'yan arewan nan ne kai ka zama abin da ka zama, 'yan arewan ƙaryarsu ne kuke yi, amma ku dinga mutane irin wannan. Saboda haka muna kira ga waɗanda suke har yanzu ba su kai ga sun gama yin nisa ba a cikin waɗanda suke manyan mu na arewa, waɗanda shugaban ƙasa yake iya yin shawara da su. Mu abin da muke kira shine, in adalci ne cikin a ce an wa an yi wa ne afuwa, an yi wa ne afuwa, mu 'yan arewa muna son a cikin abin da ake na afuwan nan a sanya mana irin su Abba Kyari, ko a sanya mana Abba Kyari cikin wanda ya kamata a yi afuwa. Amma ba daidai ba ne a dinga yi wa gaggan 'yan iska afuwa, waɗanda suka ci amanar ƙasa a dinga musu afuwa, amma Abba Kyari bai kai ga an tabbatar da laifinsa ba, yau ɗin nan a kasa, har yanzu a kasa wa Abba Kyari afuwa. Kuma mu 'yan arewa mu kasa fitowa mu magana, ko kuma a mutanen mu na arewa yawanci a kasa cewa komai, a kasa yin magana. Waɗansu daga cikin manyan arewa kamar irin su Atiku Abubakar din, ku kasa yin magana, sai dai ku dinga magana kan irin su Nnamdi Kanu, asalin 'yan ta'adda. Wannan zai zama abin kunya a gurin ku. Da fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana daidai ba mu ikon bi, kuma ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kaucewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A tsokaci a kan wannan bidiyo, wannan abu ne wanda ba sabo ba, kuma wannan abu ne wanda ba yau aka fara shi ba a wannan ƙasa tamu mai albarka. Idan akwai wani abu da za mu yi kira a kai shi ne, mafiya yawan mutanenmu suna shiga abin da babu ruwansu. To amma wannan ya shafe mu dumu-dumu, kada a ce mun sa baki kuma bayan babu ruwanmu. To mu dai kalla tare mu da ku.